Gwamnatin Nijar ta hana ƙungiyar Alternative Espaces Citoyens yin taron ta da ta saba duk shekara-shekara. Ƙungiyar Alternative dai ƙungiyar sanannar ƙungiya ce wajen gwagwarmaya kan kare haƙƙin talakawa da kuma abin da suka ga ana yi ba daidai ba su fito su yi magana a ƙasa. Kuma ta shafe tsawon shekaru 17 yanzu tana wannan taron nata kowace shekara, a yayin da ko a lokacin Muhammadu Isu da lokacin Bazoum aka yi ta gwagwarmaya da su akan 'yancin talakawa. To sai dai mutane na kasa agar tambaya, suna ganin cewa to in dai har gwamnatin Nijar wannan ta yanzu za ta iya dakatar da ƙungiya kamar Alternative Espaces Citoyens, to kenan mene bambancin ta da mulkin siyasa? Ganin cewa a mulkin siyasa ne dai aka yi ta kama wannan mutanen, aka yi ta ɗaure su, aka yi ta hana su tarurruka domin kar su je su wayarwa da al'umma kai game da mulkin da game da 'yancin su. To sai dai a wannan karan ma gashi mun ga gwamnatin Nijar ta fito ta dakatar da taron da suka saba yi kowace shekara. Sai dai abun bai zo musu da mamaki ba, ganin cewa dama an kama shugaban su tun kwanakin baya lokacin da ya je wani taro a Abuja, Najeriya. Bayan ya dawo daga taron ne ake zargin shi da cin amanar ƙasa, kuma aka kama shi a kai su gidan kaso, har yanzu ba a gudanar masa da shari'a ba. Su daga cikin 'yan ƙungiyar dai sun ce sai an cewa ƙungiya gwamnatin ta dakatar da taron ba, sai da suka je za su gudanar a Maradi, sai wani wakilin ƙungiyar ya turo musu ya ce Meri ta turo musu da takarda ta ce musu an hana wannan taron nasu, kuma alhalin da farko sun nemi izini an ba su. To sai dai abin jira a gani shine, shin wannan ƙungiyar za ta yarda da wannan hukuncin da gwamnati ta yanke ko kuma za ta ɗaukaka ƙara ne akan abin da yake faruwa? To mutanen gari dai na ganin cewa wannan abun rashin dacewa ce, ganin wannan ƙungiyar ba ta da wata illa a ƙasa, sannan kuma ba wata aƙida take sawa mutane, hasali ma tana yin ne domin a baya biwa talakawa haƙƙinsu, kuma ko a inda ta ga an yi ba daidai ba ta yi magana domin a gyara. Kuma ƙungiya ce ta farar hula, ba wai ta siyasa ba. Shin abin a zuwa abin jira a gani dai shine wani irin mataki wannan ƙungiyar za ta ɗauka, sannan kuma ko da ta yi magana zai sa gwamnatin Nijar ta canza matsayar da ta ɗauka ko kuma.